Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Insha Allahu ne Ummu Tarik zan gabatar muku da wainar ɗan na rogo mai cornflower, ko a ce ɗan na rogo. Abubuwan da ake buƙata su ne garin kwaki, cornflower, albasa, attarugu, magi, gishiri, garin yaji ko wani sauce ko kuma ketchup. Duk abin da kika yi amfani da shi zai yi. Na yi amfani da garin kwaki cup 3, sai cornflower cup guda. Gashi nan na juye shi a bowl, na zuba cornflower a cikin garin kwakin, na juya ya haɗe jikin shi, sannan na zuba magi guda 2, sannan na sa gishiri cokalin shayi guda, ko in ce rabin cokali babba. Gashi nan na zuba ruwa masu ɗumi ba tafasasshe ba, na juya ya haɗe jikin shi sosai, kun gani. Sannan na sa hannu na ida juya shi. Gashi nan na mulmula, sannan na tattaɓa na ajiye shi waje guda. Bani da garin alabo, shi yasa na yi amfani da garin kwaki da kuma cornflower. Masha Allah, kun ga yadda ya yi. Sannan na sanya mai a fry pan, na aza a kan wuta yayi zafi. Gashi nan masha Allah na fara suya. Masha Allah, kun ga yadda ya bada kala. Masha Allah jamil. Ga ƙamshi yana tashi, masha Allah. Gashi yayi kyau a ido kuma yayi daɗi a baki, masha Allah. Ga suya na biyu. Kuma ba shi da ɗaukan lokaci, cikin lokaci insha Allahu za ki yi ki gama. Insha Allahu daga kallon wannan bidiyon insha Allah kin gama siyan ɗan na rogo. A gida za ki yi shi insha Allah. Kuma ya ba da ma'ana, ya yi taste, masha Allah. Kun gani? Kun ga yadda ya crispy yayi kyau, masha Allah. Kun ga yadda ya masha Allah. Za ku iya amfani da garin yaji ko ketchup ko kuma wani sauce, masha Allah. Kun ga yadda ya ga nan kuma da garin yaji. Allah ya amintar da hannayenmu. Na gode. Da fatan za ku je ku yi comment, ku yi like, ku yi subscribe. Allah ya amintar da hannayenmu.